Sannu na yau da na gobe, sannu mazan jiya goga mazan jiya sun san ɓalere bawan sarki da ɗabale mazan yau mata, ka cika ganin maza kamar 'yan mata. Kashe mutum a gafarta ma.
Cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV, Gidan Mu Arewa, Dambe da Tauri TV, Jaruman Dambe TV da kuma 'Yan Mazan Jiya TV. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'Yan Mazan Jiya. Shirin 'Yan Mazan Jiya shiri ne da kan tattauna da tsahin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo. Wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shahi tarihi, ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya. To kamar dai yadda kuke gani, da gani babu tambaya, yau ina cikin garin Sokoto kuma na sake zagayowa wurin Baba Muhammadu Kalku bayan tsawon lokaci da mun kai ba mu dawo ba. Haka zalika ga waɗanda sun ka aiko tambayoyinsu da daɗewa da waɗanda sun ka yi comment da dai sauransu, ko sun ka turo da ƙalubale, to duk ku yi hankuri, Allah komi sai Allah ya nufa sannan a yi. To yau Allah ya nuhi in dawo wurin baba, kuma insha Allahu 'yan tambayoyin da kun ka yi, waɗanda ya sani zai amsa, waɗanda bai sani ba kuma zai bar mu mu ƙara zurfafa bincike, mu binciko wani wuri. Kada ku manta, masu buƙatar memory card na tsoffin waƙoƙi tun daga Ɗan Anace har zuwa mawaƙanmu na yanzu duka muna da. An kai magana su Ɗan Balade, su Ibrahim Musa Ɗan Gulbi a bamu, Mamman na Bargi, Ɗan Makaho, to duka muna da waɗannan waƙoƙi. Su na rayau ƙwarai da gaske. Na gode baba. Baba, muna yi maka barka da zuwa cikin wanga shiri.
Alhamdulillah.
To kafin mu fara, wani masoyinka da aka ce ma Captain Lirwanu. Captain Lirwanu ya ce ga sako na naira 15,000 aka kawo aka sha ruwa. Kasancewa ka daɗe ba a ji ka ba, ya ce to ga ɗan canji na ba baba shi sha ruwa. To baba, akwai tambayoyi kala-kala, duk da wasu tambayoyin da an kai ƙarin bayani ne aka buƙata gare ka. Wasun su ka yi bayani tun farko. Amma bari mu fara da wata muhawara da an kai kwanakin baya, an daɗe ana yin ta, wasu sun kai ta ɗaukar ɓangarori. Ya ce Ɗan Audu mai hagun mai dama, in dama ta ƙiya ka koma dama.
In hagun ta Babba kilagon giwa mai shi daji shi ɗai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shago wannan kiɗin da ka ji Ɗan Anace na ya mishi. Da hagun da dama da kowane shi na dambe.
Da kowane shi
Kowane shi na dambe, amma inda bambanci shi ke na dambe ne. Lokacin da duk za a damben nan zobba ga ɗa, bayan zobe shago bai da komi ga jiki.
Na'am.
Amma biyu na.
Tau.
Guda nan, guda nan. In ka ga ya ciro wanga zobe, akwai wani ɓacin rai tsakani ne da wanda za su dambe wallahi. To kuma lalle wannan lahira shi ka kwana ranar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To takamaimai.
Zai ciro wannan zoben shi sa. Kaga sun zan guda biyu kenan ga hagun.
Ga hannu guda.
Ga hannu guda. Amma duk wanda shi ka son gobe shi dawo ko jibi su koma dambe da shi, to da suna dambe da hannun dama. Amma ita kan hagu, wallahi da kowa an kai ya.
Shin baba, ainihin shago badame ne ko bahago?
Bahago na.
Wato maganar Shamsu ita ta zo gaskiya duk cikin abin ganda aka yi. Shago bahago ne.
Bahago na shago.
Sai hagun in ta kiyaye aka koma dama.
Wato abin da in hagun ta kiyaye ce a koma dama. To wanda shi ka tausayi shi ka yi da dama da shi. Hagun in ka ji ya ce in ta kiya ɗin, abin da abin ta kiya kashi shi na so ne kashi da hagu shi halaka shi.
Na'am.
Don shi kan yin da hagun shi ruhe ka. Shi kan yin da hagu shi gwabce ma ka faɗa. To in shi na son ka sai shi dambe da kai dama, in ya kwaɓo ka, in ya kwaɓo ka shi kenan ka faɗi. Ya ƙare da kai.
To, baba, bari mu duba cikin 'yan damben da ya yi da su waɗanda ya kasa. Su wana ya kasa da hannun hagu waɗanda haka iya tunawa misali?
To, kaga dai Jan Nasuru an bugai da hagu.
Da hannun hagu ya kashe Jan Nasuru.
Da hannun hagu. Umaru Tulku.
Umaru Tulku wanga da Na'am.
Da hannun hagu. Ya kashe Umaru Tulku.
Na'am.
Kana ji ko? Ɗan Dunawa. Kisa uku shi na Ɗan Dunawa.
Da hannun hagu.
A'a.
To.
Da hannun dama ya mai biyu. Na hagu shi na ya mai cikin birnin Daura. Wanda ya mai da Ɗan Duna ya ce to za mu yi dambe da kai tun da har an raba mu kuma sarkin Daura ce sai an yi dambe, za mu yi dambe, amma daga wanga dambe kai ku ban halaka ka don ina son ka. Amma ba ka koma dambe. To nuna suka yi dambe, Ɗan Duna koma haka.
Na'am.
Bai koma tashi ba.
To.
Huɗu kenan waɗanda ya kasa da hannun hagu waɗanda aka iya tunawa. Tau.
Akwai, a'a, akwai saura.
Tau.
Wanga wanda mun kai dambe da shi na Doso.
Ahmadu Hamma?
Ba Ahmadu Hamma ba, akwai guda.
Hamma Balbala yake ashe.
Balbala shi ke wannan. Wanda mun kai da shi Doso, wanda sarkin Doso to ya zamne.
Eh?
Yani Abdurrahman.
Abdurrahman ko?
Eh, kura na tashi da guguwa na ce.
A'a, ba Abdurrahman na ba, wannan na wannan wanda katon na wanda baka kai sai ka daga wajen kallo ne hulla ka da faɗuwa.
An ka to an wada ma to shi.
Wanda guguwa ta tashi duhu ya sauko ka mance ba
haɗe. Tsuntsaye. Aka kai shi gaban sarkin Doso an ka ajiye mai kaya ne.
Da hannun hagu ya kasai.
Da hannun hagu ya kasai.
Na'am.
Sannan an kashi wanga na Jingir.
Kahin mu ai za mu kai ga wannan magana tashi. Ba mu kai can ba, Baba Jan. Bari mu kai wannan. To baba, kahin mu tai ga Jingir. Tunda mun ji waɗanda ya kasa da hannun hagu, jama'a ku iya fahimta abin da muka son ku fahimta. Akwai 'yan damben da sai rai ne ya ɓaci ya kasa hannun hagu shi kashe su. Tunda ka ji ya ce Bawan Tarasa ya sanya hauni ya canye shi, ba ka mance ba ka sa Bawan Tarasa ciki ba. Ya sa hannun hagu ya canye Bawan Tarasa.
Gaban sarkin Gwandu.
Eh, to dama muna son ne ku fahimci waɗanda dalilin da yasa Shago ka ɗaure hannun hagu ba soyayya yake, ashe ya ma dambe da hannun dama. Baba, Amma bahago ne na asali.
don bahago bahago na. Amma ɓanna shi aka yi da hagu.
Da hagun shi yasa bai saurin naɗe ta. Bari mu duba tambayar da Shamsu ya yi ta biyu. Yake cewa ya ji ana cewa dama na san irin mazan da ka ima sai Gunta ɗan damben gada a Wurno, sai Umaru Tulku, sai Yari wanda a bisa Hausa. Sai Yari wanda a bisa Hausa. To shi kuma wani sai ya yi min magana ta comment ya ce, Mamman Yari na Alkammu shin ya yi dambe da Shago ko bai yi ba? Kuma wani mutumin Nijar ya ce, a'a, Yarin nan da a bisa Hausa nasu na aka nuhi. To baba, ni na shiga rudani. Shin Yari biyu ne Mamman?
Yari biyu na, ai da kai magana tun farko kamin mu fara na ce ma Yari biyu na.
Okay.
Muna da wanda a Alkammu.
Tau.
Muna da na Nijar.
Tau.
Amma wanda an kai dambe da shi na Nijar na, wanda an kai dambe da shi Bukkoki.
Bukkoki an kai.
Hilin Bukkoki, don sannan duk kamar daji na wurin.
Na'am.
Gaskiya babu mutane.
Na'am.
Na an haka sai.
Ah, an kashe Yari na Nijar?
Na Nijar an ka sai.
Tau.
Don ni tabbata. Don sai da mun ka zuba mai ruwa wallahi.
Wai tun mazan Nijar babu wanda ya samu ko draw ya yi da Shago?
Wallahi, wallahi.
Duk wanda ya da su duk ya kakkaɓe su?
Wallahi har na Burkina. Don mun yi cikin abin Kancari. Sannan Fadan Gulma. An yi dambe da Shago kuma ya kasai Burkina kenan. Sannan muka zo muka biyo wani gari da aka ce ma Sankansi, mararrabar hanyar Ghana.
Nan ma Sankansi Shago ya yi dambe nan wurin? Kana tuna wanda ya yi dambe da shi nan wurin nan?
Wallahi.
Da yake sunayen nasu.
Sunayen nasu na abba iya riƙe, amma Na Burkina shi ko ɗan mina, akwai ko ɗan wani abu da suka ce mai.
To na Burkina fa?
Bisa doki ma taho.
Inna lillahi wa inna, saboda izza.
Wallahi bisa doki ya taho.
To, mu dawo kan maganar Mamman Alkammu wanda a Yari. Wanda a Mamman Yari wanda a Alkammu. Shi ina sun kai dambe da Shago, sun yi shin ko ba su ma yi ba?
Sun yi dambe.
Tau.
An taɓa damben nan sai zare na Mamman Yari sai ya warware.
Tau.
Inda an kai damben nan, ina nan police station ta
Wagga ta Marina.
Ta Marina.
Na'am.
Shina warwarewa sai an ka ce a dakatar da damben. To bayan an dakatar da damben can kaya kiya mina na sai an ka tashi.
Tau.
Tashin nan da an kai ba a dawo damben ba. Amma lalle an yi da shi. Amma shi Shago bai samu bugu ne ba gaskiya.
Bai samu bugun Mamman Yari ba. Mamman Yari na kawo kora har zare ne ya kwance.
Don shi shina tsaye son shi kai a shigo. Ka san shi bai ja da baya bai yi gaba Shago. Sai dai in ya kora na. Ya yi niyyar jishe ka to zai kore ka shi kai ka inda shi ka buƙata. Sai in ya kai daidai wurin nan shi aje ka.
Tau.
Amma
shi yana da wuraren da da ya kai ka nan ƙaryarka ta ƙare.
Ai ba ka ganin ko Bawan Tarasa da an ka shirya shi kasai. Da ya duka ɗin nan bugun ya wuce an ka gama duk ɓannar da aka yi can an ka tusa sai ya kora sai da ya kai shi gaban sarkin Gwandu nan Nasarawa.
Inna lillahi wa
Sai ya aje Bawan Tarasa nan an ka ce ake ce mai wando, an ke ce wando an ka riƙe.
Baba, dama ina so mu yi magana nan ta ba. Wasu sun ce wai da an ka ce kar a watsa mai ruwa.
Awo.
Tau. Wasu sun ce ƙasa an kai ta watsa mai, wasu sun ce ƙasari an kai ta watsa mai.
Kwacce ma an watsa mai ƙasari, ƙarya shi kai wallahi.
Tun da kai gaban ka an kai.
Wallahi ni da ina daga cikin waɗanda na ɗibi ƙasa, kuma ba a ture na an kai mai ba, don kan mutum ya ɗibi wai a ture na. A'a, ɗebo ta kake ka da watsa hakan ga. Ɗebowa na aka yi jamƙo da faruta kaka watsa, ba a ture na an kai mai ba.
Na'am.
Don da yin haka nan Ɗan Anace ce a sheƙa da gudu a watsa mai ƙasa. Shina gaban Sarkin Gwandu. Gincire. Yana shure-shure ce da duk an ka watsa mai ƙasa sai shi ɗora kijik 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 haka ga ana watsa mai ƙasa shi na kijik kijik kijik, an ɗauko ta ana watsa yana kijik kijik. Umaru ɗan ɗan shi mai ba Umaru ɗan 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 Anace ɗin ya ɗebo ƙasa watsa ce Umaru kar kowa shi koma watsa mai ƙasa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai kar zuwa karo mai.
Ya tashi. Ashe ba ƙaramin kashi yawa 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 bawan Tarasa ba.
Na riƙe da Allah sun yi shi ƙari da shi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tunda ni wallahi tunda Ɗan Anace kira ce ka ɗan Bello kana ina ni ce mai gani na wurin mota ce ta wuce. Ni me ya ansa ni ce mai to ya dai kira ni ce kaka ba zo da nan guda. Ni ce mai to.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, baba, bari mu kafin mu je Jos.
Kwata ta yamma ga Bauchi.
Akwai wanda ya tambaya akan wasu kalamai na Ɗan Anace, tunda wasu su kaga mutanen can haka ne ba su jin, ba su iya gane Hausar Sakkwato.
Ba su gane Hausar
Duk da za mu tafi mu ɗauko waƙan nan mu yi mata daidai dai baba, don dai a huta.
To, a yi mata guda guda.
Eh, mu yi mata guda guda, abin da ya ka faɗi mu kana fassara mana.
Muna fassara.
Muna dannawa muna saurara ka fassara mana.
Gaskiya haka ne.
Wai ya ji da can baya an ce sarakuna ka kiwo ne.
Ƙwarai.
Shi Shago sarakuna ka kiwo ne.
Sarakuna ka kiwon mu da hakimai ba. Ka kiwon mu ma ai.
To, ka kiwon mu. To wai sai ya ji ya ce mai baran akawu da sarki.
To, ai kaga sarki babba na. Sannan lokacin ana da hulotin gyaɗa da auduga.
Na'am.
Da kaɗe ƙwara wadda aka yi ana awon ta ga sikeli. Kaga in an ka ɗauko kuɗi za a kawowa ga sarki aka towa ko hakimi. In aka kawo kayan nan gare shi, shi ko zai kire a kawo wanda zai raba kuɗi. Sai a rarraba kuɗi. To kaga su adda dukiyar ci da mutane.
Kwarai da gaske. Wannan gaskiya ne.
Haka abin shi.
To, daga nan za mu je Jos. Akwai maganganu da suke ta yawo cewa Sulemanu na Jos ya kashi Ɗan Dunawa. Da ya kashi Ɗan Dunawa, to mahiyancin abokan damben Ɗan Dunawa na wannan ɓangare ba a cika kawo labarinsu ba. Sai dai in an kawo labarin sun kashi Ɗan Dunawan ne. Shin Shago ya yi dambe da Sule na Jos?
An ko kasai ba.
Ha? Shin ba ma wai sai bai aka sai?
An kasai. Sannan Ɗan Duna Sule ba kashe Ɗan Duna ya ba. Ɗan Duna hannu ne ya kashe shi.
To me faru, baba?
Don suna sun sarƙa. An yi taɓarya an gami. An ka zuwaki. Ɗan Duna shi koma sai Sule ya gwabce sai hannu ne taɓa ƙasa, kaga ya faɗi.
Ya faɗi, wannan gaskiya ne. Shikenan an kashe Ɗan Dunawa ba nan ba.
Ba bugu ya kai shi ba ƙasa. Hannu ne ya hannu ne ya kasa.
Ƙarfin hannu Kuzar rayu ya faɗi ƙasa.
To kaga an kasai.
Ha. Haka wanga lamarin yake.
Amma ba kulli ba wallahi.
To shi Sule ya dambe da Shago?
An kasi Shago ya kasi Sule.
Ina ya kashe Sule?
Cikin garin Jingir. Ba cikin garin Jingir ba, ga Saminaka.
Nan Saminaka ne ya kashe?
Saminaka, Alhaji ko Alhaji wane ne ma gida ne ma mun ka kwan. Nan an ka kashe shi. An ka to da su an ka ce ana son a koma cikin garin Jos a yi damben nan.
Na'am.
Sai an ka aiko Zaria ana biɗar Ɗan Anace. Sai an ka ce to a dawo Zaria tun da Zaria na biɗar Ɗan Anace, sai in an gama a ji biɗar da shi kai. Shi ko ashe kyauta ta zai yi sunan sarkin Zaria.
Gaskiya ne.
Mun ka dawo da an ka yi kyautar kowa boshe sai mun ka gida. Ba koma dambe ba. Amma in don kashi wallahi an ka sai.
An ka sai nan Saminaka, nan Shago ya kashe.
Cikin garin Kuma kashin da an kai mai ba mugun kashi an kai mai ba gaskiya. Don durƙushe ya faɗi.
Durƙushe ya faɗi, ya ɗan dai tsira da mutunci ne kila.
Da mutunci ne.
Ba a yi mai mugun rigango ba.
Durƙushe ya faɗi.
Durƙushe shi Sule ya faɗi.
Nan na nan. Nan na bugai da shi sai ya durƙushe. Kuma ya riƙa shi ya tasai.
Oh.
Don da yawa shi kan buge wasu shi riƙa su shi tashe su.
Ta, baba, za mu shiga magana ta biyu ta kusa ga ta ƙarshe. Shine Mun ɗauko maganar da yake cewa mazan da ka ima sai Gunta sai ko su Umaru Turku, sai Yari wanda a bisa Hausa, shi ko Na Kanku har gida suka cin mai.
A rimbiɗe shi gaba ɗaya ba.
Ya rimbiɗe shi gaba ɗaya. To ka ba mu labarin cewa Shago sun yi dambe nan da Kanku, ya gashi Na Kanku. To sai wani ke
Bari a gama kiran sallah.
Na a wurin tuwo.
To shi kenan. Muna magana shi Na Kanku. Wasu su ce Na Kanku ɗan ƙaramar hukumar mulkin Raɓa ne, wajen Mai Kujera suke.
Wajen Mai Kujera.
Wasu su ce wajen Gajere suke, wasu su ce wajen hanyar ga ta Tsamiya, manci sunan garin nan. To amma na ji A'a.
Ba Eko Hoje ba. Ba Eko.
Ba Eko Hoje, a nan wajen Dange Shuni na. Yana cewa tun ga waƙan na Ango Ɗange yaka cewa duk radda sun ka haɗe rannan Na Kanku na kan makasa. Shin Na Kanku ga dambe ya wuce Shago ne ko kuma kahin Shago ko lokacin Shago ya taho?
Na Kanku, ko da Shago kullu dambe, Na Kanku na dambe. Cikin 'yan dambe shike. Amma babba na ga 'yan dambe, amma bai taɓa yi da Shago ba sai lokacin da Shago ji Shago ya shahara, waɗanda ya ɗora dambe da su wasu bai iya kashe su, ya zan Shago shi na dambe da su, shi na buge su, shi ko sai ya tare.
Don an ce su ɗaya an mazan da ka imai ko?
Yawo, to an ka jarraba.
Ko abin da ya ja shi kenan.
Na Kanku an ka buga kuma an ka yi da buge shi ɗin gaba ɗaya.
Baba, an ce an ban ma Na Kanku wata shaida shi ma.
Awo.
Don wani ɗan garin su Na Kanku ya ce min wallahi akwai shaidar Shago ga jikin Na Kanku har ya koma ga Rabbi.
A dabali gare nan. Wallahi da shi da Umaru Turku kowane suna da shaidun shaidar Shago da Bawan Tarasa.
Ina Shago ya yi dambe da Na Kanku?
Na Kanku inda sun kai dambe, na ce ma nan na abin.
Shi ma nan cikin Sokoto ya
Nan, nan 'yan mare, ai 'yan mare na headquarter ta da don 'yan doka akwai. Sannan na a wurin ƙwarai. In ba nan ba sai nan ya a kiji inda ka ga an gine-ginen da yamma. Hili na wurin.
Wato abin da ke kai kenan Ɗan Anace ga gari sai in ana ta musu da jita-jita cewa ba a iya zuwa sannan ya kata, amma mahi yawancin su nan ya kashe su.
A nan aka kashe su. Amma in ana musun wani sai a iske can har gidansu.
A bisai.
A rimbiɗe can shi san inda yi.
To baba, bari mu magana ta ƙarshe, ban sani ba don da ta taƙaice za mu yin ta. Zan baka dama ka tattara mana bayanai akan shi wannan bawan Allah. Shin da gaske an yi ɗan damben da ya Shago wanda aka ce ma wai shi Korau na Kagara?
Wallahi bai kai ba.
Korau na Kagara bai kai Shago ba?
Wallahi bai kai ba.
To sannan Korau an ce Katsina akwai Korau fari, akwai Korau baki, su sun kai dambe akan mace har an kasan da ana dambe.
Ana dambe.
To kuma an ce akwai Korau na Kagara, shin Korau na Kagara shi na koma Katsina ko kuma Korau na Kagara daban, Korau waɗancan na Katsina guda biyu?
Waɗancan na Katsina daban.
Tau.
Na Kagara daban.
Tau.
Korau na Kagara kuma ba cikin garin Kagara suke ba.
Tau.
In ka baro Kagara akwai wasu duwatsu da na inda za ka yi ɗan hawa inda wani ƙauye. Shina nan cikin kwana hakan ga akwai itacen maɗaci ga garin nan a garin su.
Tau. Wace Kagara shin ta?
Kagara wagga ta Neja.
Ta Neja nan yake?
Ta Neja.
Tau. Lalle mutumin nan haka ya faɗa. To da gaske mi a hikima Korau na Kagara wai?
Korau madambaci na gaskiya. Amma shi kai ne Korau da an ka zo gashi a yi dambe. Sarkin Kagara kira Korau a to a yi dambe, an ka tai wata makaranta na nan inda hilin ƙwallo. An ka gama mai su don kiɗin na hawa daban, don ni ban iya gane irin kiɗin su da
Ba ka gane abin da suka faɗi saboda ba yaren ku guda ba.
Kuma mace ma ita ka waƙa, ai ana mai Korau kiɗi, mace ta ka ba da waƙa.
Wannan gaskiya ne.
Mace ka ba da waƙa, ana mai kiɗi. Amma ita da tana cikin waƙa da Ɗan Anace ya taho, an ka aza su Umaru sun ka aza kiɗi. Ɗan Anace da ganin Ɗan Anace ya yi hakan ga, sai ta bar waƙa, sai ta koma wurin sarki tana faɗa mai, wallahi abin nan Korau bai kai labari.
An ka ce to ka a yi.
A'a wallah. An ka ce sarki ya ce sai an yi, shi bai yadda. Tunda ya san abin da an ka tako, an ha gaisa, an ha koma, an ha gaisa, an ha koma, an ha gaisa. Shiga na uku ana ya ɗauko bugu, ya ƙato Shago. Shina tasowa sai ya sami holmangon nan. Sai ya riƙe, sai ya mai adabali nan.
Shin kenan ma da aka cewa ma ba su yi zamani guda ba, ashe Korau na Kagara ma ya dambe da Shago?
An yi dambe da Shago.
Korau na Kagara ana cewa wai in ka taho da ya kalle ka yana gane in kana imai ko baka imai.
A to ai ya gani bai, don ita ba shi ka gani ba fa. Wannan mawaƙar tashi mai kiɗi ne. Wanda ka san irin Ɗan Anace na da Shagon, haka wannan mata mai kiɗi take.
Ko ka gane Hausa ta?
Na gane, kamar yadda Isa ɗan Makaho ka waƙa da mata.
To.
Ita kuma can 'yan amshin ta mata na ita ma?
A'a, da maza, maza ka kiɗi, ita ka ba da waƙa su yi amshi, ita aka ba.
Sha, sha. To jama'a, Korau in ya gaisa da kai, shi ma an ce da ya gaisa da kai tun ga hannunka shi na gane kuma.
Wallahi Korau ya to kai ne noce.
Shi ba bai son ya yi damben da ya matsa mai ɗaya an kai.
Wallahi Sarki ya matsa mai. Shi na Ɗan Ana ce na Shago kakka ji mai da yawa.
Saboda dattijo ne shi Korau lokacin hala komi.
A wannan da ƙarfi ne dai, Ɗan Ana ce kar shi ji mai da saboda shi ya san bai yi ma Shagon.
Ta.
Shi Ɗan Ana ce da diba ya san abin, shi na ce mai kakka ji mai.
Ta.
Nan na an ka buge shi, an ka saka mai adabali ga kafaɗa.
To, jama'a, kamar yadda na gaya muku, mun dawo a ci gaba da ba da tarihin Shago kenan. Ga masu tambayoyinsu kafin mu dawo, sai ku turo tambayoyinku ta lambobin da kuke gani a akwatin talabijin ɗinmu da farkon shiri. To waɗannan su ne lambobin da za ku tuntuɓe mu don turo tambayoyi. In kuna da wani tsohon ɗan dambe na garinku wanda kun ka ji labarin ya yi dambe da Shago, kuna son a tantance muku, to sai ku turo da tambaya. Yauwa, insha Allah, in dai baba ya sani, to zai ba da ansa. In ba a yi gaba ne ba, zai binciko mana tarihin yadda abin ya faru. A madadin duk wanda sun ka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman shi Lirwanu Captain wanda ya turo ma Baba sako, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lahiya. Alhamdulillah. Ka san an daɗe ana ta fafatawa har da Buzu na Dange Shuni, Dange, Buzu dai ƙanin Kutubi na Shuni.
Na Shuni.
Na Shuni tashin ko Dange yake? Shuni yake ko?
Shuni na nan Tuntuɓe.
Dange, Dange ko Shuni, Dange. Ni na mance dai inda na isko Kutubi. Wallahi to a taƙaice dai na mance inda na isko Kutubi. Dange ta. Dange na isko wannan shi Buzu ƙanin Kutubi. Akwai wani mutumin Jangebe. Ya kira dattijo na, ina ga irin kuma dai don ina ga ya ma ce min ya girme ka ga shekaru. Ya ce a haɗa maka Allah shi ƙara ma rayuwarka albarka. Na ce me faru? Ya ce wallahi, wallahi da gaske abin da baban nan naku ya faɗi, Kutubi Jangebe guda, Kutubi biyu ne, akwai na Jangebe, akwai na Dange. Ya ce wallahi Kutubi ƙanin baba ne na. Kuma shi ya san cewa labarin nan da ka basuwa na an kashe Kutubi Mafara, wallahi an kashe. Saboda haka ya ce in faɗa ma Allah shi ƙara ma rayuwa albarka. Tabbas shi a shaida ka duk mai gaddama da kai. To ya ce duk mai gaddama da kai shi je Jangebe, shi a shaida ka na cewa shi Shago ya kashe Kutubi nan Mafara. To saboda haka jama'a, wannan gaddama mu ba ne ta, sai dai shi Kutubi na Shuni, shi na Dange, shi na aka ta takaddama. Duk da Zaki Wurno ya kira, ya ce a faɗa ma tabbas an yi dambe da Kutubi da Shago. Waɗanda ke cewa ba a yi dambe da Kutubi da Shago ba, an yi damben nan can inda ka ce an yi shiga jar. To jama'a, wannan shine abubuwan da mun kamance ni ce to bari a tuna muku.